السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, a daidai na lokacin fadilatul Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya riga da ya hau mumbari domin jagorantar mu a wannan huɗuba tare kuma sallar Juma'a. Turki Ibn Talal Al-Husaini Al-Hassani afwan shine ladanin mu na wannan rana, wanda yake Ahlul Baiti ne, sharifi ne, shi yake jiyar da mu a bisa kunnon wannan kiran sallah mai daɗi. Tsatso ne na zuri'ar Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da haka za ka ji kiran sallah akwai natsuwa da aminci a cikinsa, tare da kuma samun albarkar da yake wannan waje. Muna salati taslimi ga fiyen halitta annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, ka ba mu alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira, ka sanya muna albarka a rayuwarmu, ka tsare mu daga dukkanin fitina da abin da ke cikinta. Muna roƙon alkhairin da ke wajenka ya Allah ka ba mu, kar ka haramta mana saboda sharrin da yake tare da mu ko waɗanda muke aikatawa da kanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke waliyin salihai, mai karɓar tuba, mai tada waɗanda suke raunana. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta irin masu yin kuskure su ku nemi gafararsa. Muna neman gafararsa irin gafarar masu koma zuwa gare shi bayan sun tuba. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake ɗaga ƙafa ga masu saɓo kuma masu gafala su yi ƙoƙarin dawowa ga daidai. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Ubangiji ya aiko shi gabanin altashi alkiyama da ya zama shirya ga mutane baki ɗaya. Tsira da mincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa tsarkakakku da mata da sahabbansa masu farar fuska da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya har zuwa tashi kiyama. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama. Ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku koma zuwa ga neman yaddarsa, ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku nemi kuma afuwarsa da rahamarsa da afuwarsa da yaddarsa, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya mai da lada wanda ya roƙe shi, kuma baya kaskantar da wanda ya nemi kusanci zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah azza wa jalla ya halicci wannan rai din kuma ya dora ta kan wani tsari. Lalle hakika Allah azza wa jalla ya halicci wannan zuciya da rayuwa, ya karkata da ita kuma zuwa ga son wasu abubuwa da kuma son saba masa da fada kuma cikin kurakurai, dan wasu hikimomi ne masu ƙarfi da kuma wasu maqasid masu girma. Mafi girmansu shine dan mutum ya ƙara gane girman Allah da kuma cikar Allah ɗin na afuwarsa da gafararsa.
Da haƙurinsa da kuma rahamarsa. Ya zo daga hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce,
قال رسول والذي نفسي
na rantse da wanda raina ke hannunsa, inda ba kwa zunubi to da Allah zai tafiyar da ku, kuma ya zo da wasu mutane suna sabo kuma suna neman gafarar Allah, sai Allah ya gafarta musu.
فيغفر له.
Imam Muslim rito na hadisi.
وليعلم الله
Kuma Allah ta'ala ya sani waye yake tsoronsa da gaskiya, kuma waye yake neman kusanci zuwa ga Allah da kuma tuba da istighfari.
يتقرب إليه فعن أنس بن
Ya zo daga hadisin Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkanin ƴan adam masu kuskure ne, dukkanin ƴan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba.
أن النبي صلى كل ابن آدم ابن آدم خير الخطائين
Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito na hadisi.
يحصل لهم
Kuma su samu dama da dinga tuna Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lalle waɗanda suke tsoron Allah, idan har wani abu ya same su na cuta daga shedan, sai su ambaci Allah, sai ga sun faɗaka.
وعن ابن عباس
Ya zo daga hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ما من عبد
babu wani daga cikin bayi wanda yake mumini face yana da wani zunubi da yake aikata lokaci zuwa lokaci, ko wani zunubi ko wanda yake tare da shi a koda yaushe, baya rabuwa da shi har ya mutu.
المؤمن
Shi mumini an halicce shi saboda ya zama abin fitina, yana tunawa yana mantawa.
ذكر
Idan aka ambata aka tunatar da shi, sai ya tunatu ga abin da Allah yake so ya tunatu da shi. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Bawa ya koma zuwa ga Allah na mai kaskantar da kansa. Allah ta'ala yake cewa mun raba su a bayan ƙasa al'ummomi daban-daban, akwai daga cikin su mutanen kirki, akwai wanda ba haka ba. Mun jarabce su da abuwa na jarabawa masu kyau da kuma munana, wala Allah za su dawo zuwa gare mu.
من أجل
Duk wannan yana daga cikin girman ibada ne da mafi kusanci zuwa ga Allah da kuma soyuwa zuwa ga Ubangijin sammai da ƙasai.
وجعل سبحانه
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kusanci zuwa gare shi dalilin abin da mutum ya gabatar na aiki gare shi da kuma taimakon da yake nema kan sha'awarsa.
ولعلمه سبحانه
Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya sani cewa dukkanin mutane da abin da suke ɗauke da shi na wannan kwaɗayin da suke ɗauke da shi, Allah ya hahaɗa musu abubuwa na sabubba waɗanda za su taimaka musu su kauce mu zunubi da kuma kurakurai.
وما أودعه من أعظم
Mafi girman waɗannan sabubba ɗin, mafi girman waɗannan sabubba ɗin da sauƙinsu da kuma mafi sauƙi ga bayi shine bin munanan ayyuka da kyawawa, shine bin munanan ayyuka da kyawawa.
ومن أعظم أسهلها إتباع السيئات بالحسنات.
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ku tsaye da sallah safiya da marece, lallai kyawawan ayyuka suna tafiye da munanansu.
أقم الصلاة النهار وزلفا إن الحسنات ذلك ذكر.
Wannan ambato ne ga masu ambatuwa.
وأمر نبيه
Hakanan ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da wannan, ya ce masa, ka kauda mummuna da kyakkyawa, mu ne mafi sanin abin da suke aikatawa.
فقال له ادفع نحن أعلم.
Ya zo daga hadisi Abu Zair, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka bi kuma munana da kyawawa sai su goge su, ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawar mu'amala.
اتق الله حيث وأتبع السيئات وخالق الناس أخرجه الإمام.
Imam Ahmad ya rawaito na hadisa Muslim ɗinsa.
جعل ذلك
Kuma ya sanya wannan ya zama daga siffofin waɗanda suke rabautuwa a cikin al'ummar.
والذين
Allah ta'ala na cewa wanda suka yi haƙuri suna neman yarda a wajen ubangijinsu, suka tsaye da sallah kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi a ɓoye da kuma a bayyane, kuma suke tunkuɗe munana da kyawawa, lalle waɗannan su ne suke da kyakkyawar makoma.
ويدرؤون الماضين.
Yana daga cikin abin da kuma za mu sani, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa waɗanda muka ba su littafi gabaninka,
وإذا يتلى عليهم
idan aka karanta musu ayoyi daga cikin sai su ce mun iman da shi, lalle gaskiya daga ubangijinmu, lalle mu mun kasance gabanin wannan masu miƙa wuya. Waɗannan su ne waɗanda za a ba su ladar su zo biyu saboda haƙurin da suka yi, kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, kuma suna cewa daga abin da muka azurta su da shi.
ويدرؤون ومما رزقناهم. أعمال عباد الله
Ayyuka ya ku bayan Allah suna nan da yawa, kusanci zuwa ga Allah kuma suna nan da yawa su ma.
توبات متنوعة كلها تدخل
Duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin bin munana da kyawawan ayyuka. Ya zirga hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ba zan nuna muku abin da Allah yake shafe kurakurai da shi ba, ya ɗaga daraja ba?
ألا أدلكم قالوا بلى يا
Suka ce, ya ma'aikin Allah, gwada muna.
قال
Sai ya ce musu, kyautata arwala a yayin ƙi da yawan taku zuwa masallaci da jiran sallah bayan sallah, wannan shine dako, wannan shine dako.
الخطى إلى المساجد
Imam Muslim rawaito na hadisi.
أبي ذر
Ya zo daga hadisi Abu Zar, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إفراغك من دلوك في دلو أخيك صدقة.
Yin arwalarka da kyautata ta akan arwalar ɗan uwanka sadaka ne. Umarni da kyakkyawa da handa mummuna ma sadaka ne. Murmushinka a fuskar ɗan uwanka ita ma sadaka ce. Kauda abin da zai zama cutarwa ga mutane, dutse da kuma kaya ko kwalba akan hanyar mutane, sadaka ne.
أرض الضالة.
Hakanan shirar da mutum idan ya ɓace akan hanya, shi ma wannan sadaka ne. Imamu Bukhari da Tirmidhi suka rawaito hadisi.
ومن أعظم هذه الأعمال
Daga cikin mafi girman waɗannan al'amura, daga cikin mafi girman waɗannan al'amura waɗanda Allah ke kankara zunubai da su, yake kankara kuma kurakurai, kyakkyawan tauhidi.
حسنة التوحيد. حسنة التوحيد.
Kyakkyawan tauhidi.
ما أدراك ما عن أنس بن
Me ya sanar da kai menene tauhidi? Ya zo daga hadisin Anas, Allah ƙara masa yadda, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya ce: ya kai ɗan adam, lalle ni baka taɓa roƙona ba kuma kake kwaɗayin abin da ke wajena ba, face na gafarta maka abin da yake wajena ba tare na damu ba.
سمعت قال الله: يا ابن آدم، إنك ما دعوت
Ya kai ɗan adam, idan da zunubin ka zai kai ƙololo sama, sannan ka nemi gafarata, sannan ka nemi gafarata, zan gafarta maka ba tare na damu ba.
لو بلغت
Ya kai ɗan adam, da za ka zo min da adadin cikin ƙwayar ƙasa na saɓo, ka zo min da shi baka tare da kayan min shirka ba da komai ba, da ka haɗa ni da makamancinsa na gafara.
لو أتيتني
Imamu Tirmidhi rawaito na hadisi.
فما أحوجنا عباد
Me ya kai buƙatuwar mu, ya ku bayin Allah?
فما أحوجنا
Me ya kai buƙatuwar mu, ya ku bayin Allah, zuwa ga neman gafarar zunubanmu da kankar zunubinmu, musamman a wannan lokaci, wannan zamani wanda al'amura na sadarwa suka samu sababbi, fitintunu suka zama suna dawo ma zuciyar mumini shubuhohi da sha'awa daban-daban masu saba ma Allah dare da rana, a bayyane da ɓoye.
إلى تكفير السيئات والخطيئات، خاصة في الذي طغت الحديثة صارت الفتنة ومنكرات والسر والجهار ترد عليه
Za ka ga duk waɗannan abubuwan suna zuwa maka ba tare da masaninka ba.
يا أيها المذنبون، ويا أيها المقصرون، لا تيأسوا من
Ya ku masu saɓan Allah, ya ku masu takaita aiki, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah.
ولا تقنطوا من رحمة
Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ku ɗebe tsammani.
تقترفونه
Ku sanya duk wani zaɓo da kuke aikata shi, ku yi aikin wani aikin kirki da zai kankare wannan zunubin, don ku zama a koda yaushe kuna cikin gafar Allah da kuma inuwarsa da rahamarsa da kuma suturarsa.
عمل صالح دوما في رحاب
Sai ya haɗa muku rahamarsa wadda ke lautacciya, kuma ya haɗa ku da abubuwa wanda suke masu kyau.
اللهم اكفنا شر هذا
Allah ka tsare mu daga sharrin
اللهم اكفنا شر هذه النفس الجموح
Allah ka tsare mu daga sharrin wannan zuciyar tamu, ka haɗa mu da kuma tuba take ingantacciya, ka sanya mu daga cikin waɗanda idan aka gaya musu za su gyara, in kuma suka yi mummuna za su nemi gafarar Allah.
النصوح.
Ina faɗin abin da kuke jina neman gafarar Allah, da ni da ku da sauran musulmai maza da mata, ku nemi gafarar Allah. Lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله الذي أمهل
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaga ma bayansa kafa bai gaggauta musu hukuma ba,
وشرع لهم من الأعمال
ya shar'anta musu abubuwa na ayyuka waɗanda ba za su samu
ما حصل من تقصير ويعوضهم أضعافه من المثل.
In suka yi sabo, Allah na ba su lada, yana kankare musu zunubansu idan suka neman gafararsa. Salati taslimi su ƙara tabbata ga wanda ya nemi tsarin Allah kan zunubansa. Tsira da mincin Allah su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalansa da sahabbansa da tabi'ai waɗanda Allah ya yaba musu wanda suke a rubuce.
وعلى آله الذين أثنى عليهم في آيات والمكتوبة.
Bayan haka, ya ku bayan Allah,
يا عباد الله، ليحذر المؤمن من إلف
ɗan adam musulmi mumini yayi taka tsantsan, mumini yayi taka tsantsan wajen raina sabo da ci gaba da sabon Allah da zuwa da ƙin yin ayyuka kyawawa, domin wannan alama ce ta kaskanci, alama ce ta kuma ta haramta ni'imar Allah da kuma nesanta mutum daga rahamar Ubangiji.
المؤمن من إلف المعاصي السيئات آلمته سيئة
Amma wanda sabonsa da kurakuransa suka yawaita kuma zunubinsa suka kifar da shi,
ذنوبه فإن ذلك علامة الإيمان من الرحمن على خير عظيم
to wannan alama ce ta imani kuma da kusanci zuwa ga Allah, da kuma bawa zai samu alkhairi mai yawa ya kuma samu kusanci zuwa ga Allah. Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, daga babansa yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
قال رسول الله صلى الله من سرته حسنته
duk wanda kyakkyawan aikin sai burge shi, Munanan ayyukansa kuma suka dame shi.
سيئته
Wannan shine mumini. Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Dan haka ku yi salati ga mafi alkhairin bayi kamar da ubangijin ku ya umarce ku. Allah ta'ala yana cewa, lalle haƙiƙa Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya kuna suka masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati da ba albarka kai ƙari ga bawanka kuma manzanka Muhammad. Allah ka yi da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da kuma sauran sahabban baki ɗaya guda 10 da waɗanda suka yi mubaya'a da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa tashi kiyama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka tsare mutuncin addini, ka taimaki bayanka masu tauhidi. Allah ka yaye damuwar masu damuwa daga cikin musulmai. Allah ka yaye damuwar masu damuwa daga cikin musulmai. Ka yaye bakin cikin masu bakin ciki. Ka biya basukan wanda ake bin bashi. Ka warkar da marasa lafiyarmu da marasa lafiyar musulmai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagororinmu da masu kula da al'amarinmu, ka ƙarfafe mu da gaskiya da tabbatar da mu akan gaskiya ya Allah da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain. Allah ka yawaita rayuwarsa a cikin lafiya da ni'ima da lafiya take mai albarka. Allah ka datar da shi da yarimansa amintacce ga abin da ke maslaha gari da kuma bayi da ɗaukaka ga musulunci da musulmai ya ubangijin talakai. Allah ka tsare sojojinmu da suke bakin iyaka. Allah ka tsare su da tsarewarka da idanunka wanda ba sa bacci. Allah ka tsare su da tsarewarka ya zal jalali wal ikram. Allah ka zama gata ga ƴan uwan masu rauni. Allah ka zama gata ga ƴan uwan masu rauni a ko ina suke, mai ƙarfafawa, mai taimako, mai agazawa ya Allah, mai ba su nasara. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falasɗin, ka zama gata gare su, da Sudan da ko ina ne ya Ubangiji. Allah ka canza musu raunin su ya koma ƙarfi, tsoron su ya zama aminci, baƙin cikin su ya zama farin ciki ya Ubangiji talikai. Allah gafarta mana zunubanmu da muka gabatar da muka jinkirta, da abin da muka bayyana da abin da muka ɓoye, da abin da muka sani ya Allah wanda ka fi mu sanin shi. Allah kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa, babu abin bautar gaskiyar cancanta sai kai Allah. Allah ka shirya mana hanyoyi na ƙwarai, ka sauƙaƙe mana hanyoyi Allah waɗanda za su gafarta mana zunubanmu, su yaye mana kuma damuwarmu da baƙin cikinmu, su ɗauke mana dukkanin baƙin ciki. Lalle haƙiƙa Allah kai ne mai iyawa, masanin gaibu. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya tsaya da wannan huɗuba bakandamiya akan neman gafarar Allah da rashin ɗebe tsammani kan kurakuranmu da saɓonmu da muke aikatawa, waɗanda in muka yi su suna zame muna musiba da baƙin ciki a rayuwa. Amma koma zuwa ga Allah da dawowa akan daidai yana ba mu nasara wajen gyara dukkanin al'amuran da muke gabatarwa waɗanda ba daidai ba tsakaninmu da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Neman afuwa ne da kuma gafara da neman taimako da agaji akan duk abin da muke gabatarwa wanda ba daidai ba. Mu 'yan adam ne, mutane ne masu saɓo da aikin alkhairi. Ba abin da muke nema illa Allah subhanahu wata'ala tausaya muna, ya agaza muna wajen rage sabo gare shi. Ba ta da za a ce mu 'yan adam ba ma saɓon Allah, ba zai yi ba, saboda mu ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne. Muna sabo, muna neman gafara. Amma mafi alkhairi wanda suka yi sabo su ne wanda suka san suna da Ubangiji mai gafara, wanda yake al-Ghaffaru, at-Tawwabu, ar-Rahimu. Ba za a samu cikakken ma'anin waɗannan sunayen na Allah ba sai da bawa ya samu kansa a cikin sabon Allah wanda bai san da yana yi ba, ko ya faɗa akan kuskure, sai ya zo nemi gafara Allah, ya tuna cewa yana da Ubangiji mai gafara, kuma ya nemi gafara Allah.
To za ga anan take Allah ta'ala zai gafarta masa, ya mai rahama, ya mashi afuwa saboda kurakuran da ya aikata. Kada mu taɓa yadda mu shiga cikin wannan bala'in na rashin samun gafarar Allah. Duk abin da za mu yi, ‘yan uwa, mu nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi agajinsa, mu nemi taimakonsa. Mu bayi ne na Allah, masu yin daidai da kuma rashin daidai. To ba abin da zai taimaka mana sai wannan da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafarar zunubai, ita ce ta taimaka mana. Mu yi taka tsantsan da ayyukanmu, mu yi taka tsantsan da ayyukanmu ya ku bayin Allah, wajen saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Al'amarin ba kyau, al'amarin ba daɗi, bawa ya zama cewa yana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da ya nemi gafar Allah ba. Ba daɗi al'amarin. Bawa ya ƙoƙari neman gafar Allah subhanahu wa ta'ala da neman agajinsa da neman taimakonsa. Mu yi iya iyawar mu yi ƙoƙari mu nemi gafar Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan abubuwan. Idan bawa ya gyara tsakanin shi da Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi alkhairi ta inda bai tsammani ba. Kada mu taɓa yadda mu ci gaba da yin abin da zai kawo mana fashin Allah. Mu nemi gafararsa da afuwarsa da tuba gare shi. Allah sai ya yafe muna, ya gafarta muna, ya yi muna gamdakatar a cikin duk abin da muke tsoro. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala mai gafarta wa bayinsa ne. Duk wanda ya nemi afuwarsa, to zai tarar da wannan afuwa ta Allah ta'ala a tare da shi. Mu nemi gafarar Allah ya ku bayin Allah, mu nemi afuwarsa. Allah mai tausaya wa bayi ne, kuma mai gafara ne ga duk wanda ya nemi afuwarsa da gafararsa. Allah ka tausaya mana. Lalle mu zukatanmu ya Allah masu rauni ne. Zukatanmu ya Allah ba za su iya juriya ba ba tare da sun karkata zuwa ga abin da yake da alaƙa da son zuciya ba. Mun yi itirafi da zunubinmu ya Allah, amma muna neman afuwarka karamtacciya mai yalwa da rahamarka ta lulluɓe mu a cikin saɓon da muka yi maka ya Allah. Allah, in ka sa mu cikin azabarka ba zai ƙara maka komai ba ya Allah. In ka sa mu cikin rahamarka ya Allah, ba zai rage maka komai ba ya Allah. Da haka muna neman afuwarka da gafararka da rahamarka ya Allah a cikin duk abin da muke nema. To ya Allah, ka tausaya mana, ka gafarta mana, kai mana rahama a cikin sa ya Allah. Ya Allah, kai mana afuwa. Allah, kai mana afuwa. Allah, kai mana gafara. Allah, gafarta mana. Kar ku ɗebe tsammani ga rahamar Allah ya ku bayin Allah. Ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku kuma miƙa wuya zuwa gare shi tun kafin mutuwa ta zo muku, tun kafin azabar Allah ta zo muku, sannan ku kasance kuma ba ku da mai taimako a gare ku. Ku nemi afuwar Allah, ku nemi gafararsa, domin Allah ta'ala ya tausaya ma bayi, yana gafara gare su. Da haka mu bayan Allah ne masu rahama, mu bayan Allah ne masu sabo da muke kwaɗayin rahamar Allah. Muna kwaɗayin rahamar ka ya Allah. Allah, mu bayan ka ne, ba mu da wanda za mu roƙa afuwa da gafarar zunubanmu sai ka ya Allah. Allah, muna tare da son zuciya, muna tare da neman afuwarka bayan wannan. Allah, zukatanmu suna gwada muna mu saba maka, inna nafsa la'ammaratun bisu. Amma ya Allah, muna neman kai mana rahama, kai mana afuwa ko da mun saba maka ya Allah. Babban darasi a cikin wannan yaku bayan Allah shine duk saban da za ka yi ma Allah, in dai ba shirka kai ba, Allah na iya yafe maka. Duk abin da ka yi in ba cin haƙƙin wanda ka yi ba, Allah zai iya yafe maka. Ka dawo ka nemi tuba, ka ce ya Allah, na tuba. Allah, na yi sabo da yawa, na yi ƙarya ya Allah, na yi hasada ya Allah, na yi zina ya Allah, na sha giya ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, na ci riba ya Allah. To sai ka ga cewa wannan abubuwan da ka yi Ka tuna cewa wannan sabo ne, an tunatar da kai cewa wannan abun ba kyau, Allah yana fushi da masu yi, sai ka dawo ka kaskantar da kanka, ka nemi afuwar Allah, ka nemi gafararsa, ka tuba gare shi, ka yi ma Allah kyakkyawan tuba irin tawbatan nasuwa cewa Allah na daina, na daina, ba zan sake bai Allah, ba zan sake bai Allah. To ina rantsi muku da wanda ya halicci samai da kasai ya tokare su ba tare da ginshiki ba, wallahi sai Allah ya gafarta maka duk laifin da kai, duk saban da kai, duk abin da ka aikata Allah zai gafarta maka. Duk abin da kai Allah zai yafe maka, zai gafarta maka. Kar ku ɗebi tsammani daga rahamar Allah. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kar ku taɓa ɗebi tsammani daga rahamar Allah duk saban da kuka aikata. Kusa cewa kuna da Allah ghafurun rahimun halimun bi ibadihi, to za ku Allah zai gafarta muku, zai muku rahama, zai tausaya muku, zai muku abinda zai kawo muku alkhairi a duniyarku da lahirarku. Ku nemi gafararsa, ku nemi afuwarsa, ku nemi gafararsa, ku nemi afuwarsa ya ku bayin Allah. Allah zai muku abinda ba ku yi tsammani ba na alkhairi. Allah na ƙaunar mu, shi yasa ya kansa sunaye daban-daban. Akwai al-ghafuru, akwai ar-rahim, akwai kuma al-muntaqim. In kai mu Allah zai maka, in ka nemi gafararsa kuma zai gafarta maka. Shadidul iqabi, tsauli, duka sunan Allah ne. Allah zai maka azaba in ya ga dama. Allah ka tausaya mana, Allah ka mana rahama daga sabanmu da kurakuranmu da na iyayenmu da malamanmu da matanmu da zuri'armu. Allah ka tausaya mana, ka gafarta mana, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ka aminta da mu daga dukkan abin da muke tsoro. A daidai wannan lokaci ne fadilatul Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya kammala wannan sallah. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya gafarta mana. A madadin wannan tasha ta sada mu da ku, ni da na fasara na gabatar muku Abdul Muttalib Muhammad Awul Guso ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.